Qala Abdullahi yawman li ummihi, Sayyidina Abdullahi mahaifin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wanda yake tsaga Abdulmuttalib, yake cewa wata rana ya ce wa mahaifiyarsa: uridu minki an tuhadi li imra'atan zata hasanin wa jamalin wa baha'in wa kamalin wa hasabin wa nasabin alim. Qalat: hubban wa karamatan ya waladi. Thumma innaha darat fi ahya'i Quraish wa banat al-arab, falam tujibha illa Aminatu bint Wahab, ووقع عليها من فوره حملت سيد الأنام سيد الأولين والآخرين. سيدنا عبد الله وترانا يتشو mahaifiyarsa, ita ce Fatimatu al-Makhzumiyya, yake cewa ina so ki nema mu wato mace, auren mace wadda take ma'abuciyar jamala da kamala da tsarki. Sai ta ce: hubban karamatin ya waladi. Sai ta duba dukkanin dangi na Quraishi, ba ta ga wadda ta dace da shi ba in ba sai da Amina ba. Shi yasa kamar yadda ake faɗa, su iyaye na shugaba sallallahu alaihi wasallama da kan sayyidina Abdullahi da Hawwa'u, tun daga kan Annabi Adamu da Hawwa'u zuwa sayyidina Abdullahi da Amina, Ubangiji zaɓar su yayi. Kamar yadda yake faɗa a cikin hadisi sahihi, shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa: bu'istu min khairu qurun bani adama, an aiko ni daga cikin fiyayyen tsaraku na ɗan adam. Ma'ana duk zamani wanda zai ɗauki wannan sirrin na manzon Allah, Ubangiji zaɓo shi yake. Hatta kuntu min alqarni allazi kuntu fihi, ya ce har na kasance a cikin wannan zamanin da nake cikin sa. Da haka sai da Amina ita Ubangiji ya zaɓa ta ɗauki annurul Muhammadi, ta ɗauki wannan haske, ta ɗauki hasken Allah a jikinta. Wa an Sahal bin Abdullahi qala: lamma arada Allah khalaqa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi badan ummihi Aminata laylata Rajabin, wa kana laylatu jum'atin, amara Ruwani khazin al-jinani an yaftaha al-firdaus wa nada munadin fis samai wal ard: ala inna an-nur al-maknuna al-makhzuna alladhi minhu an-nabiyyu al-hadi yastaqirru fi hadhihi al-layla fi badan ummihi alladhi fihi yatimmu khalquhu wa yakhruju lin-nas bashiran wa nadhira. Saboda haka lokacin da Ubangiji ya kaddara sirrin manzo Allah zai tabbata a cikin Sayyida Aminatu, ya kasance daren Rajab ne, watan Rajab ne, kuma daren Juma'a. Ubangiji ya umarci cewa a buɗe gidan rahama, rahamar Allah za ta sauka. Cewa annurul makanun, koyayyen hasken nan wanda shine annabiyul hadi, yastaqirru fi hadhihi al-laila, a wannan dare zai bayyana. Wa an Sahal bin Abu an Ka'ab bin Aban radiyallahu annahu nudiya tilka al-lailata fi samai wa safaiha wal ardi wa baqaiha anna an-nur al-makanuna alladhi minhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yastaqirru al-lailata fi batni Amina, tuba laha, tuba laha. Wa asbahat yawma idhin asnamu ad-dunya mankusatan, wa kanat Quraish fi jalabin azimin, fahabbarat al-ardu wa hamalat al-ashjar, wa atahum ar-ribd min kulli janib, fasumiyat zalik tilka sanata allati humila fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sanatul fatahi wal ibtihaj. A wannan dare da wannan haske ya tabbata, sai da Amina ta ɗauki wannan sirri. Saboda a wannan haske duk gumakan duniya sun yi ƙasa, duk sai suka yi sujjada, duk sai suka kowa suka dinga kifawa suna karyewa, kuma sai arziki ya bayyana duniya, komai arziki ya zo, kaka ta yi. Don haka aka ambaci wannan shekarar sanatul fatahi wal ibtihaji, shekara ta buɗi, shekara ta farin ciki. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu kana fi dilalati hamla Aminatu bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama anna kulli dabbatin li Quraish nadakal tilkal laylata. Dukkanin wata dabba ta Qurayshawa ta dinga yin furci a wannan dare. Dabbobi sun suka dinga magana suna humila bi Rasulullahi.
Yau ba sai da Amina ba ta ɗauki shugaban talikai yana tare da ita.
صلى الله عليه وسلم.
Haka Ibn Abbas ya faɗa, yadda su ahlul magari suka rawata irin su Ibn Ishaq shugaban talikai. Sai ya shiga wannan kango. Suka ce ya Rasulullahi, raƙumin nan ba faɗa ne da shi. Shugaba yana shiga cikin kangon nan, sai raƙumin nan ya zo gaban shugaba, ko sai aka ya durƙusa, sai aka ji yana magana da shugaba, yana kawo kuka, yana ya Rasulallah, sun wahalar da ni, kuma yanzu su soke da su cinye. Shi ne faƙar kane shi jamali wa innahu la ashka gazalan ƙarshe kafi fatal fataki. Raƙumi ma ya kawo kuka, manzo Allah ya shafe masa hawaye.
صلى الله عليه وسلم.
Annabi Yunus wazan nuni kar ashkahu min ba'd Yusuf. Haka nan Annabi Yusuf, Annabi Yunus da ya fada cikin kifi, kifi falta kama rubutu, kifi ya haɗe shi, shi ma manzo Allah ne ya share masa hawayensa. Min ba'd Yusuf, bayan Annabi Yusuf da aka jefa shi rijiya, dan uwansa jefa shi rijiya, shi ma manzo Allah ne ya share masa, ya fito da shi, albarkan manzo Allah har ya zama sarkin Masar. Ya aka yi haka? Wa hasala hadal qawli innaka rahmatu, ba shine rahmar Allah ba, ba shine sayyidina ni'matullahi ba, ba shine ni'mar Allah ba. Duk abin da ya same ka na jin daɗi na alkhairi daga annabi ne. Saboda haka dabbobi sun san shi, tsirrai sun san shi, duwatsu sun san shi, rigar jikin kama ta san shi, komai ba abin da bai san annabi ba. Tunda shi rasuli ne zuwa da duk abin da ba Allah ba. Tabaraka allazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Yana cewa wa bu'istu ila al-khalqi kafatan, an aiko ni gurin halitta baki ɗaya. Haka dabbobi suke ta magana suna cewa rabbil ka'abati wa huwa imamud dunya wa siraj ahliha wa lam yasir li maliki min mulukid dunya illa asbaha manqusa wa farahu min al-mashriqi ila al-maghribi bil bisharati wa kadhalika ahli birahani wa yubashshiru ba'dhum ba'dan wa lahu fi kulli shahrin min shuhuri hamlihi nida'un fil ardi wa nida'un fis samai ana abshiru faqad ana an yazhara Abul Qasim maimuna mubaraka. Wa an ba'd ulama'i anna Amina radiyallahu anha ahbarat bi annaha lamma hamalat bihi sallallahu alaihi wa sallama fi Rajabin ra'at rajulan malihal wajhi tayyib ar-ra'ihati wa huwa yaqul marhaban bika ya sayyidina Muhammad. A watan farko sai da Amina sai ta ga wani mutum ya zo yana lale da zuwan shugaba, yana mai tarhibi da zuwan shugaba sallallahu ta ce wane ne kai? Kala ana Adamu Abul Bashar, Adamu ne baban mutane. Fa qultu lahu ma turidu? Qala abshir ya Aminatu faqad hamaltu bi sayyidil bashari wa fahar rabi'ata wa mudara. Qala Aminatu walamma kana ash-shahru thani dakhala alayya rajulun wa huwa yaqulu assalamu alayka ya rasulullah. Fa qultu man anta? Qala ana Shisu. Fa qultu lahu ma turid? Qala abshir ya Amina faqad hamaltu bi sahibi tawil wal hadith. ولما كان الشهر الثالث دخل علي رجل وهو يقول السلام عليك يا نبي الله. قلت له من أنت؟ فقال أنا إدريس. فقلت له ما تريد؟ قال أبشري يا آمنة فقد حملت بالنبي الرئيس. ولما كان الشهر الرابع دخل علي رجل وهو يقول السلام عليك يا حبيب الله. فقلت له من أنت؟ قال أنا نوح. قلت له ما تريد؟ قال أبشري يا آمنة فقد حملت بصاحب النصر والفتوح. ولما كان الشهر الخامس دخل علي رجل وهو يقول السلام عليك يا صفوة الله. قلت له من أنت؟ قال أنا هود. قلت له ما تريد؟ قال أبشري يا آمنة فقد حملت بصاحب الشفاعة العظمى في اليوم الموعود. ولما كان الشهر الثالث دخل علي رجل وهو يقول السلام عليك يا رحمة الله. قلت من أنت؟ قال أنا إبراهيم الخليل. قلت له ما تريد؟ قال أبشر يا آمنة فقد حملت بالنبي الجليل. ولما كان الشهر السابع دخل علي رجل وهو يقول السلام عليك يا من اختاره الله. قلت له من أنت؟ قال أنا إسماعيل الذبيح. قلت له ما تريد؟ قال أبشر يا آمنة Faqad hamaltu bin nabiyyi ar-rajihi al-malihi. ولما كان الشهر الثامن دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا خيرة الله. قلت له: ما تريد؟ قال: أبشر يا آمنة، فقد حملت بمن ينزل عليه القرآن. ولما كان الشهر التاسع دخل علي رجل وهو يقول: السلام عليك يا خاتم رسول الله، دنا القرب منك يا رسول الله. قلت له: ما تريد؟ قال: ما من أنت؟ قال: أنا عيسى بن مريم. قال: ما تريد؟ قال: أبشر يا أمينة، فقد حملت بالنبي المكرم والرسول المعظم صلى الله عليه وسلم.
صلى الله عليه وسلم.
Haka kowane wata kowane annabi zai zo ya tartibi da zuwan shugaba. Farkon naka shine fatu, shine mai budewa, shine kuma mabudin arziki,
Sallallahu alaihi wasallam.
shine mabudin nasara, sallallahu alaihi wasallam. Fati da ma'ulika kenan. Wani kuma yadda ya zo yi tarhibi da zuwan shugaba sai da ta ci waye Annabi Ismail ya ce faqad hamaltu bin nabiyyir rajihi almalihi. Kin ɗauki wannan babban alheri da annabi wanda yake arrajihi, wanda yake mai rinjaye, wanda ya rinjaye kowa, almalihi, annabi wanda yake kyakkyawa. Manzon Allah kyakkyawa ne, kyau ne da shi, wani irin kyau ne da shi, wani abun mamaki. Yanzu ka duba Yusuf, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari cikin Alkur'ani cewa Annabi Yusuf saboda tsananin kyansa mata suka dinga yayyanke hannayensu, wa qata'ana aydiyahunna, yadda Allah ya ga mana suna yayyankewa amma saboda tsananin kyansa amma ba sa jin zafi. Yanzu cin naka ne zai cije ka ko a tsira ma allura ko me kake na sai ka dan zunkuɗa sai ka ji zafi. To amma wani irin kyau ne wannan za a dinga yanke hannu ba a ji, har a dinga cewa ma haza wannan ba mutum ba ne, wani babban mala'ika ne. Wannan wani irin kyawu ne, ka san kyan ya kai kyau. To shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallam gashi kuma kyan Yusufu an ba shi ne daga annabi. Dan abin da Ibn Abbas ya faɗa ya ce shi an ba shi rabin kyau. Shi ko shugaba sallallahu alaihi wasallama fa jawharul husn fihi gairu munqasim, yadda Busiri yake faɗa ga baki dai jauharin kyau sai aka ba wa annabi duk kyau ga baki dai shi aka. To me yasa shi da aka ga shugaba ba a yayyanke hannu ba? Saboda shi duk siffofi ya tattare su, bacin kyawu to kuma akwai jalala. Idan kyawun ya janyo ka to yana da wata irin jalala wanda wannan kuma za ta sa ka wani irin razani. Sannan kuma shi tsantsan rahama ne, wannan rahama ce za ta hana ba za ka yanke hannu ba.
Allahu akbar.
Sannan yana da wani irin liɗifi, wannan liɗifin ne zai hana ba za ka mutu ba, amma ba don haka ba saboda tsananin kyansa in ka kalle shi sai ka mutu.
La ilaha illallah.
To saboda shi laɗif ne, shi rahimu ne, tsantsan laɗafarsa da rahamaniyarsa sai a iya ganinsa, sai a ci abinci da shi. Shi sa za ga har sahabbai sai ka ga yara sun zo, yadda zo cikin wani hadisi za ga yara sun zo ɗakin sai da Aisha a gaban shugaba suna daga murya har suna hira, kuyangi suna hira. Sai na Umar ya shigo ya gansu ya daka musu tsawa, ku a nan za ku dinga daga murya? Suna jin sai na Umar sai suka gudu. Sai na Umar ya ce musu, ya duwa ta anfusihinna, ku makiyan kawunan ku, yanzu ni za ku dinga jin tsoro, amma ba za ku ji tsoron shugaba ba, a gaba shugaba ku dinga hira, amma kun ganni kun gudu. Suka ce eh, kai muke jin tsoro, kai ne muke jin tsoro, amma ba ma jin tsoron shugaba. Saboda me? Saboda shi akwai rahamaniya, akwai ladafa, akwai kuma kwarjinin da dole ku ji tsoronsa. Shi ne shi yake cewa a habuka ijlalan wa inda qudratan, ya Rasulullahi ina jin shayinka saboda ƙasaitarka da girman ka, wa inda ka qudratun, domin kana da wani irin iko, Allah ya baka wani irin iko, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa lamma ja'a haddalku, lokacin da bayyana manzo Allah ta zo, ma'ana wannan halin da sai da Amina ta shiga, wannan sirrin ya zo mata. Wa kana fi dar fardan, ta kasance ita kadai ce a cikin gida, dan babu wani mahaluki da yi iddila'i ya ga irin yadda manzo Allah ya fito wannan duniyar, babu. Shi yasa da zai bayyana aka sako wani irin labule daga sama ya zo ya kare ta. Shi yasa ita kadai ce a gida. Sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo ya shafi zuciyarta, saboda mala'iku suna zuwa. Yawwa, a wannan lokacin nan shine headquarter, nan shine qiblatul wujudi, saboda manzo Allah zai bayyana a wajen. Shi yasa kuma ya wata irin bayyana wadda ba taɓa ganin bayyana irin wannan ba, kamar yadda Safiyatu ce ta faɗa, take cewa ta yi nufin yadda ta saba gani bisa ga al'ada duk abin haihuwa ana wanke shi. To da ta matso sai ta ji hatifi ya daka mata tsawa, ke Safiyatu, kake wahalar da kanki, mun fitar da shi tsarkakakke, shi tsarkakakke ne. Shi yasa datti baya tasiri a jikin shugaba. Shi yasa kun san da aka yi hijira, duk kwanakin da aka yi wajen kwana 10 daga Makka zuwa Madina, amma shugaba da ya shiga Madina, mutanen Madina suka je suka ce wa Abubakar shaykhun yuqrabu wa nabi sallallahu alaihi wasallama shabun la yuqrabu. Sai muka ga sayyidina Abubakar ya zama dattijo, kuma dama mun san shi, amma shugaba sai muka ga shabun wani matashi, saboda datti ba ko kura ba ta tasiri a jikinsa, ko ka gan shi ka ga gajiya, wane mutum. To haka ya zo duniya a tsaftace, kuma ya zo Allah ya masa komai, yankan cibi ma Allah ya masa, duk abin da za a yi wani wanda abin haihuwa shi Allah ya masa. Tace sannan kuma sai na gan shi ya zo da wani irin tambari, shi ne hatimin annabta a bayansa, a daidai kafaɗarsa ɗaya ɓangaren ya zo da hatimin annabta sallallahu alaihi wasallama. Kuma duk abin haihuwa yana faɗuwa zai challa kuka, amma shugaba yana bayyana a cikin duniyar yadda su ahalin magari suka faɗa. Da sujjada ya sai sujjada,
صلى الله عليه وسلم.
da ya ɗago daga sujjada, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa inni rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Haka shugaba ya bayyana cikin haske, da kuma ya bayyana duk duniya sai dai haske, duk Maka sai dai haske. Da kuma sai da Amina sai ta ga wani tsuntsu ya zo ya rufe ɗakinta. Wala sauraron Ubangiji ne suke bayyana. Ko yanzu zuciyarka in ya zamo ba komai a zuciyarka sai Allah sai annabi, to kaga irin asraran da zai dinga sauka cikin ruhinka. Amma hijabi a cikin zuciya, ya zama zuciya babu annabi, shi yake sa duk wata hayaniya sai ta faɗa zuciyar. Ka kalli wancan ya faɗa ma, ka kalli wancan ta shige cikin zuciyarka, kai ka rasa ma me kake so. Ka ga wancan mota ta shiga zuciyarka, ka ga wancan rigar ita kake so, ka ga wancan ita ma ta faɗa. Haka za su ta taruwa a cikin zuciyar, su ta wahalar da kai, kai ta fama da hawan jini. To amma inda annaba a cikin zuciya, ka shiga soyayyar annabi, aba mala, sai dai kai taraka mutane, ko baka da komai ba abin da zai dame ka, saboda kana da annaba a ruhinka. Ka ji daɗi. Allah ka ba mu annabi. Ko ban Allah ka dani. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين حق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا السلام عليك يا مرتبة الجامعة.
صلى الله عليك وعلى آلك.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من خطب بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من هو الراحة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من تجلى له الحق بكمال الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الزاد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا صاحب التشكلات الباهرة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك أيها الدرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا قطب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
البلد البلد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الكفاية الكفاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Amin.
Gafarta iyayenmu.
Amin.
Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Allah sa ƙarshen mu yayi kyau.
Amin.
Allah ka haɗa mu da annabi.
Amin.
Allah ka sada mu da manzon Allah.
Amin.
Allah ka sada mu da annabi.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Cututtukan zamanin nan Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka kiyaye mutuncin mu.
Amin.
Ka kiyaye addinin mu.
Amin.
Allah ka mana sura.
Amin.
Ka rufa mana asiri.
Amin.
Allah ka ɗaukaka musulunci.
Amin.
Allah ka ɗaukaka musulunci.
Amin.
Da musulmai.
Amin.
Allah ka kaskanta kafirci da kafirai.
Amin.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin.
Amin.
Wa azil ash-shirk wal mushrikin.
Amin.
Allahumma ahlik a'da ad-din.
Amin.
Allahumma dammir a'da ad-din.
Amin.
Allahumma ahlik man kana fi halakihi rahatul muslimin.
Amin.
Allah kuma kai mana lidifi.
Amin.
Allah kai mana lidifi.
Amin.
Garin nan Kano Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya a Kano.
Amin.
Musulmi da annabi. Halin da muke ciki na sha'anin tsada da wahala abin rayuwa, mutum ya rasa ci, ya rasa sha da abin rayuwa. Allah muna tausayi da annabi, Allah kai mana maganin.
Amin.
Allah muna tausayi da annabi, kai mana maganin.
Amin.
Kowa Allah ka buɗa masa.
Amin. Mun gode.
A ƙasar nan muna cikin wani yanayi, sai a kama mutum a shiga da shi daji a kulli, a dinga cinikinsa uwa dabba, in ba a ba da kuɗi ba a yanka shi. To Allah kai ne za ka yi mana maganin abu. Masu yin abin nan Allah ka yi mana maganin
Amin.
Duk wanda yake da hannu cikin wannan abun, ba mu kai ƙara su gurin kowa ba, mun kai su gurin ƙara gurin Allah. Muna da annabi. Allah mun taho da annabi. Ana kakkashe mu ya Allah. Allah kai mana maganin Muna tausiri da girman annabi.
Amin.
Allah kai mana maganin wannan bala'i. Yadda ake kama mutane musulmi ƙasa, a ɗaure mutum, a kashe mutum, a tafi da shi jeji, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah kai mana maganin Allah kai tajalli na fushinka duk masu yin wannan abu saboda girman annabi.
Amin.
Rana ɗaya Allah ka musu wata irin tsawa. Tafi mana da su. Allah ba za mu iya ba. Allah muna san annabinka, muna san annabinka, kuma Allah kar ka bari a dinga halaka mu. Allah kai mana maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Allah ka ba mu aminci. Duk wanda zai taɓa addinin mu, ko ya taɓa lafiyar mu, ko ya taɓa mutuncin mu, ko ya taɓa rayuwar mu, to Allah ga ka gashi. Allah irin yadda kai wasu Abu Jahal a Badar ka halakar da su, Allah su ma ga sanan sun taɓa masoya annabi, sun taɓa musulmi. Allah ba za mu iya ba. Allah kai mana maganin Allah ba za mu iya ba, kai mana maganin Allah kai mana maganin Wannan kashe-kashe, a kama mutum a ɗaure, in ba a ba da kuɗi ba a kashe shi.
Amin. Amin. Amin.
Allah, Allah dan girman ka, Allah ka gaggauta yin fushinka akan wannan abu. Allah ka isan mana da su.
Amin.
Allah kuma ka tsare mu.
Amin.
Allah ka kiyaye mu. Kuma Allah ka biya mana bukatun mu.
Mun gode shi.
Kowa nan da buƙatar sa alheri, Allah ka biya mana.
Amin. Mun gode.
Kiyaye mana Kano.
Amin.
Kano garinmu ne, Allah ka zaunar da Kano lafiya.
Amin.
Da Najeriya gaba ɗaya, Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin.
Abin da ya faru a Maiduguri na sha'anin ruwa, wannan tashin hankali, Ubangiji Allah kawo lidifi. Allah ka kawo lidifi. Wannan abubuwan in zunubinmu ne, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ba don ba saboda annaba, Allah ka yi mana maganin wannan. Allah kuma dukkan wanda suka yi hidima cikin haɗuwar wannan maulidi, Allah ka san su, Allah ka saka musu da alheri. Allah biya musu bukatunsu. Da wanda suke taimaka mana gurin gudanar lamarin addini a zawiyar nan, tun daga kan makota da 'yan uwa da abokan arziki da masoya wanda suke taimaka mana gurin tafiyar lamarin addini a nan, Allah ka san su, Allah ka biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Albarka sai na Rasulullah. Jagoran namu shehi, Allah ya jaddada rama gare shi. Fatiha da salatul fati.
Mun gode Shehu, mun gode Maula, Allah ƙara ma lafiya.
وعلى آله حق قدره العظيم.
آمين. آمين.
Amin.
آمين.
اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
آمين. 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 الحمد لله.